Shugaba Trump na Amurka ya ce nan ba da jimawa ba Amurka za ta ƙara takunkuminta a kan Iran sosai. Yayin da hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanar da wani zaman gaggawa a Austria domin tattauna rikicin shirin nukiliyar ƙasar Iran. A shafinsa na Twitter, Mr. Trump ya kuma zargi Tehran da bunƙasa uranium ɗinta cikin sirri tun da jimawa. Iran da ta hakikance cewa sifetocin Majalisar Ɗinkin Duniya na bibiyar dukkanin aikace-aikacen nukiliyar ƙasar. A waje ɗaya kuma, jakadan Iran ɗin ga Majalisar Ɗinkin Duniya yana ƙara sa matsin lamba akan ƙasashen Turai. Yana gargaɗin cewa ƙasar a shirye take ta ɗauki ƙarin matakai idan har ƙasashen ba su samar musu da mafita ba daga takunkumin Amurkar. Ga dai abin da ya shaida wa BBC.
When President Trump
A lokacin da shugaba Trump ya yanke shawarar ficewa daga yarjejeniyar nukiliya, shugabannin ƙasashen Turai uku sun tunkare mu suna ƙarfafa mana gwiwa tare da haƙaƙe cewar kar Iran ta fice daga yarjejeniyar nukiliyar. Haka kuma sun yi mana alkawari za su yi dukkan abin da ya kamata su yi, su biya diyyar asarar da za mu yi a sakamakon janyewar Amurka. Don haka ba za mu amince mu ga ƙasashen Turai ba sa cika alkawarinsu.
Are not honoring their commitments.
To madalla. Yusra dai yarinya ce 'yar ƙasar Yemen, wato mai shekaru 6 kacal a duniya, kuma ba ta gani da ido ɗaya sakamakon cutar kansa da ta yi fama da ita. Kuma an kasa yi mata magani a wata ƙasa da yaƙi ya daidaita. Sai dai an tara kuɗaɗe domin a taimaka mata wajen yi mata maganin, kuma an yi mata tiyata cikin nasara tun farkon wannan shekarar. Ga dai Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Look, it's good. Yeah.
Yusra na yin fentin makomata da burushi. Tana fentin idon roba irin wanda za a sa mata.
So now we choose.
An zo matakin ƙarshe bayan an kwashe watanni ana mata magani don ceto rayuwarta a cibiyar kansa ta Sarki Hussein da ke Jordan. Dukan aikin an yi shi ne da gudunmawar kuɗaɗe. A tsawon lokacin tana cike da fara'a bayan ta sha daga ƙarin da ya sa ta rasa idon hagu. A yanzu ƙwararru na neman su ɓoye taban da ciwon ya bari. In ji likitoci, Yusra na ƙarfafa musu gwiwa sosai.
When I see her, I try to
Da zarar na ganta, ina son in nuna mata ƙauna. To amma ita ke fara nuna min ƙaunar. Tana yi min murmushi, sannan ta sumbace ni. Tana jin daɗin rayuwa.
Ba haka lamarin yake ba a watan Oktoban da ya wuce lokacin da ma'aikatan BBC suka sadu da Yusra da iyalanta a ƙasar Yemen mai fama da yaƙi. Suna neman mafaka a wani kangon shago a Sana'a, babban birnin ƙasar. Yusra na matuƙar buƙata a kai ta waje don yi mata magani. To amma ta rasa na yi saboda haramcin Saudiya na hana zirga-zirgar jiragen sufuri. Bayan BBC ta yayata labarin, ƙungiyoyi da dama sun haɗa ƙarhi sun kai ta ƙasar Jordan. A yanzu likitanta ya ce ba ta da cutar kansa, to amma tana da wani ciwo da ya shafi ƙwayoyin halitta. An shirya yadda za a sa ido a kanta a Yemen, to amma ya damu game da makomarta a ƙasar da ake yaƙi.
This what
Lamarin na so samun rai. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba za mu iya warware matsalar Yemen ɗin ba. A matsayinmu na likitoci muna yin iya ƙoƙarinmu mu tuntuɓi abokan aikinmu a can.
Karin ƙarshe kenan da Yusra ta je wannan wurin wasan kamun ta koma Yemen inda ake gwabzawa. Mahaifiyarta ta kwanda sanin haɗurran da ke akwai.
خايفة يعني خايفة هناك الحرب يعني كثير.
Ta ce a lokacin da makami mai linzami ya faɗo kusa da mu, ya yi kace-kace da tantunanmu. Mun kwanta a ƙasa don gudun tarkacen. Ina fargabar komawa. To sai dai kash, bayan ƙarewa Yusra magani, lokacin kintsawa don komawa gida ya yi. A yanzu Yusra ta koma ƙasarta cikin 'yan uwanta. Ta nuna dattaku sosai, to amma a Yemen a kowace rana jama'a na ƙoƙari ne su tsira da ransu.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jakadan Birtaniya ga Amurka ya sanar da murabus ɗinsa yayin da ake tsakiyar wani rikici game da wasu sakonnin imel da aka kwarmata da ke sukar gwamnatin shugaba Trump. Sakim ya ce bayanan da aka kwarmata ɗin sun sa ba zai iya gudanar da aikinsa ba. Shugaba Trump dai ya bayyana shi a matsayin wani wawa bayan da ya tura sakonnin imel da ke bayyana gwamnatinsa a matsayin maras kan gado. An ga shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel tana karkarwa a bainar jama'a karo na uku a cikin ƙasa da wata guda.
Mrs. Merkel dai ta yi ta karkarwa yayin da take tare da Prime Minister Finland a lokacin da suke kallon wani faretin girmamawa na soja a birnin Berlin. A wani taron manema labarai bayan da abin da ya faru, shugabar gwamnatin ta Jamus ta hakikance cewa lafiyar talau. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman kuwa da ke binciken kisan ɗan jaridar Saudiya nan Jamal Khashoggi ta yi kira ga hukumar leƙen asiri ta CIA da ta fitar da bayanan aikin leƙen asirinta akan kisan, sannan ta sake yin kira da a gudanar da binciken aikata laifi. Agnes Callamard ta ce zuwa yanzu ɗan ƙanƙanin taimako ta samu daga Amurka akan batun, kuma ta ce Turkiyya ma ta wallafa abin da ta sani. Ƙasashe 22 a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun sanya hannu kan wata wasiƙar haɗin gwiwa da ke sukar yadda China take yi wa 'yan ƙabilar Uyghur a yankin wato Xinjiang. Ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ce China na riƙe da 'yan ƙabilar kusan miliyan 1 da kuma wasu musulmi a sansanonin tsare mutane. Kula da ƙananan yara wani aiki ne da ake matuƙar buƙatarsa a ƙasashe da dama. Amma a Japan ana aiki akan wata hanya ta musamman domin warware wannan matsalar, wato ta hanyar amfani da robot. BBC ta je ƙasar domin gano ko robot ɗin da gaske zai iya maye gurbin mutane wajen aikin kula da yara. Ga kuma rahoton Habiba Adamu.
Za ka iya barin butun-butumi ya kula da yaranka? Bebo kenan. Ina kwana?
Ohio. So aside from
Baya ga kasancewarsa mai kyau sosai, Bebo na gaida yara a lokacin da suka isa, sannan ya ɗauki yanayin zafin jikinsu, yana kuma ɗaukar bayanin iya abin da suka ci da tsawon barcin da suka yi, sannan ya faɗa wa iyayensu a lokacin da suka je ɗaukar su. To amma a halin yanzu, baya ga hakan baya yin komai. Joe Sadamatsu ya kafa gidajen renon yara a lokacin da yake cikin shekarunsa na 20. A yanzu harka ce ta miliyoyin daloli. To amma suna da babban ƙalubale guda.
だから他に労働力を 求めるとなると、 外国人女性 かロボッ トしかまあ 女性はもう限られてるので、そんな たくさんいないので。
Muna buƙatar ƙarin ma'aikata, in ma dai mu nemi ƙarin 'yan ƙasashen waje ko kuma mu nemi ƙarin mata ko kuma robot-robot su yi aikin.
How long do you think it'll be before the whole nursery is run by
Har ya zuwa yaushe ne kake jin za a kai kafin batun-butumi su karɓi tafiyar da baki ɗaya wurin kula da yaran?
15年。
Shekaru 15.
Shekaru 15?
15? That's soon.
Nan kusa? Ya zuwa yanzu dai Bebo tamkar a wani mataki na tunani ake maimakon wani muhimmin sauyi.